Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da wani rahoto da BBC sashen Hausa suka hada cewa wata kotu ko kuma kotun koli ta Birtaniya ta yanke hukuncin wato cewa mace ita ce mace, namiji shine namiji. Wato ta yi watsi da tsarin transgender. Kun san yana ɗaya daga cikin abin da suke kira da suna haƙƙin ɗan adam ko 'yancin ɗan adam, kuma yake cikin ranzu na LGBTQ shine akwai wato transgender. LGBT T ɗin nan tana nufin transgender, shine mutum ya canja, je a yi wata hanya ta surgery a canja halitta sai koma mace alhalin namiji ne, ta yadda likita zai zo ya masa tiyata ya ƙirƙirar masa nono irin na mace, sannan a canja wasu sassa na jikinsa ta yadda zai riƙa rangwada, zai ke motsi irin na 'ya mace. Shi kuma daga ɓangarensa zai taimaki hakan wajen kwaikwayon matan cikin maganganunsa da wato dukan wani motsi nashi. A taƙaice dai daudu. Wannan ba kuma ba ne face yin shimfiɗa mai ƙwari, babbar shimfiɗa ga aikin auren jinsi wanda ake so a yada a duniya da sunan 'yancin ɗan adam. Kalmar 'yancin ɗan adam kalma ce da aka yaudari mutane da ita, aka shigo da ɓanna mai yawan gaske, wanda hatta abin da ya shafi kisan kai yana ɗaya daga cikin nau'i na 'yanci, mutum ya kisa kuma a ce ba za a kashe shi ba, tare da cewa a cikin dokokinsa akwai kashe wanda ya kashe rai. Amma suna ƙoƙarin su ƙaƙuba waninsu cewa in an kashe rai biyu, wai an mutum ya kashe rai ya kashe shi, an yi asarar rayuka guda biyu, da haka sai dai abu wata hanya. Ta ba mamaki daga cikin dokokinsu akwai kisan kai. Me yasa suke ta yaƙe-yaƙe a duniya yanzu? Almuhim, yana daga cikin 'yancin ɗan adam a wajensu ba wa namiji dama ya auri namiji, mace ta auri mace. Wanda duka wannan yana da matashiya, matashiya shine haƙƙin ɗan adam ko 'yancin ɗan adam. Daga cikin wato sansomin wannan ɓanna shine transgender. Duk mutumin da ya je likita ya masa aiki ya ce ya canja halitta ya koma mace, to kaga namiji zai iya aurarsa kenan a matsayin mace. Haka zalika duk macen da ta je ta transgender aka juyar da ita koma da ta namiji, za ta iya auren namiji kenan, a mace kenan. To sai dai duk inda aka kai da ƙwarewa a likitanci, ba za a taɓa ƙirƙirar wa macen da ta juye ta koma namiji a ƙirƙirar mata al'aura irin ta namiji ta yadda za ta iya wato yi wa mace ciki ba. Ba zai yi ba har abadan abada. Kamar da duk inda likita ya kai da ƙwarewa bai sai ya juya halittar namiji ya ƙirƙirar masa mahaifa da al'aura irin ta mace, ya ɗauki ciki, ya naƙuda, ya al'ada, duk irin waɗannan abubuwan ƙarshe ya haihu, ba zai taɓa yiwuwa ba. To tun daga nan za mu gane cewa transgender ƙarya ce kawai. Duk wanda ya transgender, da likitan da ya da wanda ya ji aka yi masa, duka sun san cewa in mace ce tana nan a mace, idan namiji ne yana nan a namiji. Kawai yaudara ce. Kawai daudu da luwaɗi da maɗigo ake so a ɗaurewa gindi, sai aka fara juya abin. Wataƙila hakan ya samo asali daga tsangwamar da suke fuskanta idan sun yi auren jinsi. To tun da haka ne, tun da sun nace sai sun yi, sun sa masifar abin a ransu, to bari a juyar da abin zuwa ga tsari na likitanci, a ce to ai shikenan mutum ya yi transgender, ya juye daga namiji ya koma mace, shikenan ma an neme shi mace ne, shi yana da yanci, shi mace ne, ba zai hau jerin wanda ya aka nema a matsayin ɗan luwaɗi ba. Da haka ma sex ne da aka yi tsakanin wato jinsi guda biyu, ba sex ne da aka yi tsakanin same sex ba. Wani na ɗaya daga cikin yaudarar da ke ƙarƙashin transgender. Shi yasa za ka samu 'yan transgender bayan aikin likitanci za ka tara kuma suna ƙoƙari su sa gashi, su je su riƙa shiga irin ta mata kamar yadda Bobrisky yake yi. Duka waɗannan abubuwa ne da hankali ba zai taɓa karɓar su ba. Shi yasa Donald Trump da ya zo ya yaƙi da wannan, ya yi watsi da waɗannan abubuwa, wanda yana cikin tsare-tsaren da abin takaici aka nema masa gindin zama a Majalisar Ɗinkin Duniya da sunan wai 'yancin ɗan adam. Trump ya yi watsi da dukkan wani abu da yake da alaƙa da auren jinsi, ya ce janda biyu kawai aka sani, namiji da mace. To wannan abu ga duka alamu ya yi tasiri akan Birtaniya. Yanzu gashi Birtaniya ta yi hukunci ita ma. Ta ce namiji shine namiji, mace ita ce mace. Kamar da wannan rahoto na BBC sashen Hausa ya nuna haka, suka wallafa cewa kotun kolin Birtaniya ta yanke hukuncin cewa dokar daidaito ta ƙasar ta bayyana mace a matsayin wadda aka haifa da halittar mace. Wannan shine doka kawai.
Wacce aka haifa mace ce da sura irin ta mace, da nonuwa da al'aura irin ta mace, da duk tanda ungozoma tana duba mace aka haifa, to wannan ita ce mace. Wanda aka halitta namiji ne, ungozoma tana duba namiji aka haifa, to wannan shine namiji. Amma wanda ya je transgender, gwamnatin Birtaniya daga yanzu ba za ta yi la'akari da shi ba, daidai da hukuncin kotu. In namiji ne yana nan a namiji ko da ya transgender, in mace ce tana nan a mace ko da ta yi transgender. Shine abin da ake nufi cewa wacce aka haifa da halittar mace kawai ita ce mace. Inda ta yi watsi da hujjar gwamnatin Scotland mai cewa ana iya ɗaukar waɗanda suka sauya jinsi a matsayin mata. Wannan shine matakin da gwamnatin Birtaniya ta ɗauka. Cikin masu kallo, Allah ya muku rahama. Abin mamaki, dukkan abin mamaki. A irin wannan yanayin kotu ta san da haka a cikin ƙasar, kuma abu ne da yake nuna maka cewa 'yan transgender da ma 'yan auren jinsi ba su da goyon baya mai rinjaye a cikin ƙasar a hukumance. Ko da ku a ce wasu cikin manyan su suna da ra'ayin hakan, to amma ba shine ra'ayin da yawa daga cikin talakawan ƙasar ba. Matsalar auren jinsi matsala ce da aka ba mutane. Duk inda ka je a duniya, 'yan auren jinsi ba su ne majority ba, su ne minority. Za ka tarar da cewa jama'a ne 'yan ƙil. Shi sa ma wani lokacin suke zanga-zanga, suke cewa ana tsangwama su. Suna fuskantar ƙalubale sosai duk inda suke. To amma ka san mai uwa a gindin murhu, yayin da manyan ƙasashe suke so, shugabannin ƙasashe ke ɗaurewa abin gindi, sai ake nuna cewa kamar ra'ayin mutane ne mafi yawa, kamar an uzurawa mafi yawan mutane akan abin da suke da sha'awa, suke da ra'ayi. Da haka 'yan auren jinsi mutane ne kalilan. Dukkan wani rukunai nasu da hada da 'yan daudu da 'yan transgender da sauransu, dukkan rukunai ne da ba su da yawa, mutane ne 'yan tsirari a cikin mutane. Har yanzu ire-iren su masu wannan ra'ayin ba duka ne ke iya fitowa su bayyana aƙidar su a fili cewa su 'yan auren jinsi ba ne. Ba duka ba ne, sai waɗanda suka ƙona. Akwai wanda suke abin su a ɓoye, ba sa bari a gane saboda tsangwama da suke fuskanta. Wannan hukuncin da gwamnatin Birtaniya ta yanke, ko in ce kotun Birtaniya ta yanke, dalili ne akan abin da na ambata maka. To dole za ka yi mamaki yadda ƙasashen Turai su da kansu ba su yarda da wannan ba, ko da ku an bizo jiro da hakan da sunan haƙƙin ɗan adam, aka kuma ɗauko yarjejeniyar Samowa ake ƙoƙarin ƙaƙaba mutane. Na'am, maganganu sun yawaita akan yarjejeniyar Samowa. Shin yarjejeniya ce da daga cikin sharɗanta akwai halatta auren jinsi a ƙarƙashin wato haƙƙin ɗan adam da suka ce akwai human right a ƙarƙashin yarjejeniyar ta Samowa, ko ku a'a, kwata-kwata ba su da alaƙa kamar yadda ake faɗi cewa babu a ƙarƙashin sashen, ma'ana ɓangaren da gwamnatin Najeriya ce yarjejeniya babu a ciki, kamar da wasu mahukuntan Najeriya suke faɗi? A haƙiƙanin gaskiya, daidai da abin da masana da lauyoyi da yawa suka yi magana, suka ce matuƙar akwai ɓangaren human rights a ƙarƙashin yarjejeniyar Samowa, to magana ce mai harshen damu. Matuƙar an sanya hannu akan wannan agreement ɗin, wannan agreement matuƙar an yi signing, gwamnatin Najeriya ta amince, matuƙar yarjejeniyar Samowa tana ƙunshe da haƙƙin kare haƙƙin ɗan adam ko 'yancin ɗan adam, to fa ba yanda za a yi Najeriya tana ƙarƙashin wani yarjejeniya ta iya tsangwamar 'yan auren jinsi ko ta hukunta su a hukumance. To daga nan za mu gane cewa su kansu idan su kansu a ƙasarsu sun ƙi amincewa da irin waɗannan abubuwa, sun fara yaƙi da shi ta wannan hanyar domin tabbatar da jinsi biyu, cewa wanda mace ita ce wacce aka haifa a mace, namiji shine wanda aka haifa a namiji. Watsi da transgender hanya ce da za ta kai ga an yi watsi da auren jinsi. Shimfiɗa ce za su yi watsi da auren jinsi a fili kamar yadda Amurka ta yi. To saboda haka za mu gane cewa abu ne ba abin so ba, abin kyama ne. Allah subhanahu wataala baya ƙaunar 'yan luwaɗi, ya la'ance su, ya yi fushi da su, ya kuma sa a cikin fiɗaran mutane suna kyamatar su, suna gudun su. Mutane ba sa son su a duk inda suke, ba su taɓa yin farin jini ba, saboda sun ɗauko wata hanya da ta kaucewa asalin ɗabi'ar ɗan adam. Wannan misalin 'yan luwaɗi kamar misalin wanda yake cin kashi a matsayin abinci, sha fitsari a matsayin ruwa ne. Kamar misalin wanda yake shan jini ko ya ci naman ɗan adam ya sha jininsa da sunan cewa naman abinci ne, jinin lemansa ne. Ba su da maraba ta wannan fuska ɗin, saboda abu ne da ya saba ɗabi'a, ya saba hankali wasu suke. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya tanadi uquba ta duniya da ta lahira akan masu aikatawa. Amma a duniya baƙin jini yana daga cikin abin da Allah ya ɗora musu. Na biyu, cututtuka da Allah yake sa musu na ainihin samun matsaloli na dubura, tsutsotsi su riƙa zubo musu, rashin iya riƙe bayan gida da sauransu, su ta fama da famfas, cututtuka kala-kala irin waɗannan. Banda wannan kuma da cututtuka masu karya garkuwar jiki. Bayan wannan, Ubangiji subhanahu wataala a shar'ance umarni da a kashe su. Maza Allah ce a kashe mai luwaɗi da wanda ake luwaɗi da shi. Wannan shine hukuncin dukkan wani mai luwaɗi, hukuncin kisa ne ga masu auren jinsi. To sai kuma ainihin ranar gobe alkiyama, Ubangiji subhanahu wataala ya tanadi dukkan azaba akan waɗanda suke aikatawa, ya yi musu alkawari da wutar jahannama. Wannan ba addinin musulunci ba, a kiristanci haka yake, a yahudanci haka yake.
Ba wani addini zai taɓa yadda da luwaɗi, kai hatta addinin maguzanci, addinin bauta gumaka ba zai taɓa karɓar auren jinsi ba, ba zai taɓa karɓar wato luwaɗi da maɗigo ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye al'ummar mu, ya tsarkake ta daga wannan mugun aiki. Waɗanda suke so su yaɗa farfaganda sa a cikin al'umma, ya Allah ka takaita kwanakinsu, ka yi mana maganin su. Ya Allah ka tsarkake al'ummar mu, ka shirya ta, ka ɗora ta akan hanya madaidaiciya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.